Masu ne za ku gan shi yayi wannan ɗan hudar fara. To in dai maganin sanyi ne, infection, ka samu wannan, ka busar da shi, ka daka shi, ya bushe. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tafiya ita ce ribar kafa. Mun fito aiki kuma sai na ga magani. To ni kuma kun san da Allah ya haɗa jini na da magani. Duk inda na ga magani, buƙata na in gaya mutane in ce ga magani. Duk da akwai shiri na musamman da za mu tsaro shi wanda za mu riƙa bi daji, saboda duk abin da muka gaya muku mu nuna muku shi a aikace. An banda ana ɗan sunguma sunguman nan, ai da tuntunin mun ɗan shiga dajin. To yanzu kana iya barin daji a yi maka kafar katako. Wannan icen da kuke gani, ko kuma wannan ganyen da kuke gani, ko wannan tsirar da kuke gani a gaba da shine ake kira da goga masu. Wannan ganye Allah ya masa albarka, kuma yana ƙunshe da magunguna bila adadin, sai iya abin da mutane suka sani. Na san dai mutanen Katsina daga an ce ga goga za ce maganin kyafsi, maganin kuraje. Idan aka ɗebe shi aka jajjaga shi, ko a hakan shi aka ka mutum yana da kyafsi, aka goggoga aka goggoga, cikin ƙanƙanin lokaci za ga ya fara saɓa. To ba nan ta tsaya ba. Binciken da muka yi akan goga masu fiye da shekara 10 da wani abu, wannan icen da kuka gani yana ɗaya daga cikin ganyen da yake maganin sanyi kowane iri a jikin ɗan adam. Wallahi ka je ka ɗibe shi, kun gan shi nan da ya gashi kamar abu malla, kuma bai da wahala. Duk inda ka je za ka ganin shi ga yanan da ɗan furen shi a ƙasa. Wannan icen idan ka ɗebo shi ka shanya shi, wannan ganyen ya bushe, ka daka shi ya zama gari. In dai magana ce ta sanyin mara, infection, a riƙa ɗibar garin ana zubawa cikin ruwan ɗumi ana sha, za ka ga yadda za ka riƙa fitar da sanyi a jikinka. Ga maganin sanyi a available, amma ba kwa iya haɗa. Yanzu duk bayanin nan ne wani sai ya kira ni, "Malam, me sunan ganyen nan? Ya ma ka ce a yi, ya ma ka ce a yi?" To ga goga masu. Ni dai haka na san shi, ban san shi ko da wani suna ba, amma in akwai wanda ya san shi da wani suna sai ya aje sako domin a isar da sako ga mutane. Yanzu wannan shine za ku gan shi da ɗan fure kamar haka. Duk inda kuka je, in dai goga masu ne, za ku gan shi yayi wannan ɗan hudar fara. To in dai maganin sanyi ne, infection, ka samu wannan, ka busar da shi, ka daka shi, ya bushe, aka ɗebi ƙaramin cokali aka zuba shi a cikin ruwan ɗumi aka sha, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, za ku ga inda za ku riƙa fitar da sanyi a cikin jikinku. Allah ya sa ku gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, wajibi ne ka sanar da al'umma, kakkai rowa, kakki rowa, domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu su riƙa zuwa muku cikin Tilawa TV. Allah ya muku albarka duk inda kuke. Ma'assalam.